الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi a cikin wani littafi mai albarka, kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 17 ga wata na farko na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya yi daidai da 2 ga wata na bakwai, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. To, a cikin wani littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatul Ahkam, za mu tashi kan darasi na 77, kuma mun shiga babu ishratin nisa'i. Halo dai muna cikin kitabun nikahi, babi mai karantar da mu mu'amala, zamantakeya wadda Allah ya umarni a yi ta ga mata, zama na alkhairi, ba cuta ba cutarwa. Mun tsaya kan hadisin Jabir sai lokaci ya yi. Mala ya ce wa an Jabirin, an karɓo daga Jabir, Jabir bin Abdullah, shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda. Ƙala Jabir ya ce, kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da manzan rahama sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin, ayyo gazawa an komo. To wannan gazawa da mun ka kasance tare da manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, ha ayyo gazawar an komo gida. Ya ce falamma ƙadimnal madinata, lokacin da mun ka iso Madina, mun ka ga wurin da muna tsinkan gari, amma ba mu isa mun shigo garin ba, kamar yadda ko cikin karatunmu na Riyadu Salihina mun ga wannan. Wannan shine ƙarashin bayanin da ba ku gani can ba. Mun gane. Jabir Abdullah ya ce mun ka wannan wuri, kaga ana ta murna a shiga gari kenan ko? Kamar kun kawo gab da shigowa gari. To ana da labarin ga can ayari manzan rahama ga can sun komo da shi da sahabbansa. Kamar yanzu a ce an tura shojawa misan, ai kaga idan sun shigo ana gane ko? A ce sun shigo gari. Kaga yanzu iyalan dukkanin matan sojawa suna da labari, ko ce sai ta kimtsa. To haka yanzu gashi gab da za a shigo a gari, amma ba a riga an shigo gari ba, suna wurin da gagari can suna tsinka. Shine bayanin hadisi, shine fiqhun hadisi. Jabir da Abdullah ya ce fa zahabna linadkhula, sai mun ka zabura mun ka zuwa ka shiga mi gari, kowa ya tai zuwa ga iyalinsa.
Faƙala, sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, amhilu, ku jinkirta, ku dakata, ku ɗan jira, ba yanzu za mu shiga gari ba. Hatta tadkhulu laylan, hatta tadkhulu laylan, har sai lokacin da kuma shiga da dare. Ku fahimci karatun. Mun gani can annabi ya hana wanda ya balaguro, balaguro ya tsawaita, an hana mi ya shigo ma, ya zo ma iyalinsa da dare. Mun gane mana? Sai idan suna da labari, kamar yadda muka yi bayani. To shi ko wannan an shigo tun dare bai ba ne, tun rana ba ta haɗu ba, an shigo ana bakin gari, sai annabi ya ce a jinkirta har ku shiga da dare. Hikimar wannan, lokacin nan matar kowane daga cikin ku ta yi aiwa ta kimtsa. Shi ne hikimar tsayawa, shi ne hatta ta da layla, har sai ku shiga da dare, yani isha'an, ka gani lokacin isha'i. Kamar ka tambaya menene hikimar wannan, sai manzon rahama ya ce likai, domin tamtashiqal tamta abin nan tamtadishat abin nan sha'itha, sha'ithatan kenan. Annabi ya ce likai, domin tamtashita, mi ma ma'ana tamtashita kenan? Ta shace kanta, domin ta shace gashinta, ta gyara gashinta. Wace ce? Ash-shi'ithatu, ash-shi'itha, ma'ana wadda kenan gashin ta yi ya mimmirɗe ko ya tattakure. Kenan ku yi shinkiri kakin wadda ta bayya gashinta, gashinta ya muce, kakin ta yi ta shace shi, ta sharce shi. Wa tastahidda, kuma domin ta ci kwalliya, ta ci ado, ta yi lalle. Almaghibatu, wadda mijinta ya jima babu shi, shine almaghiba, wadda mijinta ya sha makance da gare ta, mana ya ɗibi lokaci babu shi. To kun ga wannan hadisin, sai ku tuna bayanin da mun kai baya. Ashe duka kwalliya ana yi domin wane ne? Domin miji. Mun gane ko? Eh, ana son dai mace ta zama mai tsafta, amma kwalliya ta zai yar kwalisa, to wannan tana yi ne domin mijinta. To shine manzon rahama sai ce ku dakata, kar ku shiga gari kai tsaye har lokacin da matan ku sun kimtsa. Mun dai gane ma'anar, har lokacin da sun ka shirya. Kaga ai ba sai ɓangaren gashi ba da lalle da sarausu, a gyaggyara ɗaki, a yi kwalliya da sarausu, ko ina a gyaggyara. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. To idan ka dibi tarihi, Jabir da Abdullahi yana sabon ango ne, an ta gazuwa an koma, yana ƙarar ya kai mai zuwa ga iyalinsa, ya buga doki, doki na kuka irin haninar doki da sarausu. Annabi ce a ina zuwa kuma? Ya ce annabi gida. Annabi ce a tsaya dai ha ɗan ɗibi lokaci, sannan kowa ya kimtsa, ko ba haka ba? To wannan yana karanta da kyakkyawan mu'amalar manzon rahama da sahabbansa. Kuma abu na biyu haro yana karantar da kai yanda manzon rahama yake tausayin mata. In gane, annabi baya son mijinki ya zo ya tarar da ke ba cikin shiri ba. A baki dama, a baki haƙƙinki ne, a baki dama ki kimtsa. Mun gane, duka wannan yana karantar da kai lalle manzon rahama ya kasance nabiyur rahama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi rahama ce ga dukkanin halittun Ubangiji. Wa fi riwayati, a cikin wata riwaya lil Bukhari, riwayata Imam al-Bukhari, annabi ya ce idza tala ahadukum al-ghaibata, yayin da ɗayanku al-ghaibata tala alaihi kenan, tsawaita a ta nisanta, mana ta tsawaita gare shi, ya yi tahiya, ya yi balaguro, ya ɗibi lokaci mai tsawo. To annabi ya ce yayin da wanda ya tsawaita ga ɗayanku, fala ya turuq ahlahu laylan, kar ya zo ma iyalinsa da dare. Har idan balaguran da kai ka ɗibi lokaci da yawa, to annabi ya ce kar ka zo ma iyalinka da dare.
In banda irin misali da mun kai muku yanzu, Allah ya kawo sauƙi. Da ana magana da mutum na iya balaguro har ya shigo gari iyalinsa ba su da labari. Amma wannan lokaci da shi akwai salulin ne, kun ga abin ya yi sauƙi ko? Sai mutum ya kira yau ya ce gashi nan ya taso. Wani ma tun gabani ya ɗago da jihar da yake, iyalin shi na da labari, saboda Allah ya kawo sauƙi, yana iya kira ya same su. Ka gani, kaki ya shigo gari ma suna da labari. To wani bayan ma ya shigo gari sai ya kire ta, in tasha yake ma sai ya ce mata ga hanya, ko a daina ta shigo sai ya ce mata ga mana misayya mun su kawo gida. To kaga irin wannan, to ana iya halittawa na ka zo koda da dare ne, saboda dama abin da ba a son zuwan ka da dare, saboda illar kar ka iske matarka ba cikin shiri ba, kar ka iske ta cikin halin da za ka kasa samun sukuni da natsuwa akan matarka. Da sai an ka baka dama, an ka bata dama ta shirya kakin ka zo. Kaga wannan duka yana karantar da kai mahimmancin mazaizai ga mata. Ashe duka kwalliya da kuke yi, shirin da kuke yi, ku kasance abin nan da cikak kamala, ta sanadiyar mazan nan ne. Mun gane ko? Ta sanadiyar su ne ake son ku abin nan ku riƙa abin nan kimtsa kanku. Yana in babu miji ma, ko da an gane ki wata iri, ba za a zarge ki ba. Iri yadda mun ka ga Salman al-Farisi a lokacin da zo ziyara wajen Abu Darda'i, ai kaga sai tar da mata shiga ga ta nan mutabaddila, ga ta nan dai babu shiri, babu tsafta, babu kwalliya. Yace haba, wani irin aiki ne wannan? Ya zo ziyara dan uwansa, an hada ukhuwa tsakanin shi da Abu Darda'i. Sai ce shi Salman al-Farisi ya ce matarsa, mata abin nan Abu abin nan me ake cewa Abu Darda'i, ya ce lahiya Ummu Darda'i wannan tsari? Ta ce to dan uwanka Abu Darda'i babu ruwan shi da mace, babu ruwan shi da shaidan, shi yasa ta kasance haka. To kuma mu'allil shahid, ashe mace tana ƙwarewa ne a daka ɓangaren kwalliya da yin lalluka da sauran abubuwa saboda wa? Saboda miji. Gani. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Ai kun ga shi yasa mun kai muku bayani jiya, shi yasa mace da inda mijinta ya rasu sai an karamta mata yin wannan kwalliya. Kun gane? Sai lokacin ta kare idda. To in kuma ta kare idda, ba cewa an ka kuma ci gaba da tafka ado tana hitar da bata dace ba, a sai hitar da shari'a ta ci, saboda wanda ake yi domin shi yanzu babu, sai kuma idan Allah ya kama da din shi. In gane? Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mai yarda. Qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sharran nasi, lalle mafi sharrin mutane, manzilatan, masabki, inda Allah, a wurin Allah, yawmal qiyama, ina alqiyama. Ma'ana cikin mutane wanda ya kowa sharrin masabki, wanda makomarsa masabkinsa mafi sharrin wuri ne, wane ne? Annabi ya ce ar-rajulu, shine namijin da yufdi ila imra'atihi, yake lulluba zuwa ga matarsa, ma'ana yake kusantar matarsa, yake keɓanta da matarsa, irin mu'amala ta aure. Wa tufdi ilai, ita ma ta keɓanta da shi, mana abin nan su haɗa juna, su haɗa jiki, irin dai tsakanin miji da mata. Annabi ya ce bayan su yi wannan mu'amala ta aure, summa yanshuru sirraha, sai ya to yana watsa sirrinta, sai ya zo yana watsa sirrinta. To irin wannan mutu wanda zai mu'amala aure da matarsa ya zaka yana faɗa wa mutane, alƙiyama ya kuwa sharrin makoma. To ba namijin ba, hatta mace, matar da za su biyan buƙata, miji zai biya mata buƙata, ta zo da safe tana bayyana ma wasu, ita ma haka. Wanda wannan manzon rahama yana nasiha ne ga sahabbansa. Annabi ya ce ya yo ana samun abin nan namijin da zai kusanta iyalinsa ya zaka da sahe yana bayyana mutane mu'amala shi da matarsa. Ana samu ita ma matar da za ta mu'amala da mijinta, ita ma ta zo tana bayyana ma mutane.
Ɗaya daga cikin sahabban manzon rahama, wata baiwa Allah ta ce, ƙwarai ko ya manzon rahama, maza ga sunan suna aikata haka, mata su ma ga suna aikata haka. Sai annabi ya ce, to kar ku sake. Wannan ho misali ne, yadda ka san misalin mazinaci ne da mazinaciya su zo tsakiyar kasuwa, tsakiyar kasuwa malam, ko ce cikin tasha, cikin taron mutane, su tube su aikata alfasha, mutane na kallon su. Shine misalin mijin da zai zaka yana bayyana sirrin matarsa, haka matar da ke bayyana sirrin mijinta. Ka san wasu suna nan ba su iya kame bakinsu ba, wani hatta mu'amala aure wai da matar sai ya zaka shi haɗa mutane. Haka ma ita ma wata mu'amala da mijinta yake da ita ta zaka tana haɗi, ai mu na gidanmu kaza, kamu na gidanmu kaza. Wannan mafi sharran al'umma su ne ke aikata wannan. Mafi sharran al'umma su ne ke aikata wannan. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Dan me zaki bayyana mu'amalarki da mijinki? Kama dan me zaka bayyana mu'amalarka da matarka? Shi yasa ake samun fasikai da yawa. Wani yana nan makusancinka ne, abokinka ne ko makwabcinka ne, kaza kana faɗin mu'amalarka da matarka, har kana faɗin irin kalan matarka da irin ƙwarewarta da kaza da kaza da kaza. Shi ko fasiki ne. Daga nan duk hanyar da zai biya ya raba ka da ita sai ya bi. Yalla mun fahimta. Haka ke ma ki zo kina faɗa ma mata mu'amalar ki da mijinki, ai mu na gidanmu kaza, mijin mu kaza kaza. In ta ɗoro su wannan kike faɗa ma suna da kwaɗayin irin wannan mazaizai, suna su babu abin da sun kai musu. To haka su ma duk yadda za su raba ki da shi, ko ta hanyar aure ko ta hanyar lalata da sai su yi. Shi sa irin wannan hatsari ne. Mu ji tsoron Allah, mu riƙa kayan bakunan mu. Duk magidaci ya riƙa kame bakinsa, kar ya faɗa ma kowa mu'amala shi da matarsa. Yalla mun fahimta. Haka ita ma ta riƙa kame bakinta. Haramun ne, haramun ne. Sai abin da yake na gyara, misali a ce iyalinka, matarka ba ta baka haɗin kai, wannan kayi kayi da ta gaza baka haɗin kai, to shari'a ta yarda sai ka faɗa magabatanta, sai a ɗauki mataki. Yalla mun fahimta. In ba ta da lahiya na a bincika, in lahiyar ta roshe ga ta kace, sai a ɗauki mataki akan wannan. To kaga ba ɗaya ba ne da irin wance ne yayi. To amma wallahi yanzu musamman da wasu mutane da yawa al'umma aure ne suke ba san manufa aure ba. Shi wani ya ɗauka da matarsa da karuwar saman titi duk guda ne. Iri yadda wani fasiki zai yin fasikanci da wata ya zaka yana hori, ai shege can kaza gare ta, shege can kaza ce. To ya ɗauka har matar shaka ne. Da shi yasa lamarin aure lamari ne wanda yake da buƙata kakin a yi shi, yaron da za a yi ma aure a karantar da shi hukumcin aure, a karantar da shi hukumce hukumce na aure, a karantar da shi matsayin aure. Yalla mun fahimta. Ita ma matar a sanar da ita muhimmancin aure, saboda rashin sanin muhimmancin aure ne mutum yana zaka yana hudin mu'amala shi da iyalinsa. Ai wannan ya zan dabbanci. Allah ya kare mu. To wannan hadisi mala ya ce akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito shi, ya fitar da shi. Wa an Hakim bin Muawiya, an karbo daga Hakim dan Muawiya, an abihi, daga baba ne Muawiya radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda. Muawiya, Allah ya kara mai yarda, ga abin da ya faɗa. Yace qultu ya Rasulullah, Muawiya ya ce nace ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ma haqqu zawji ahadina alaihi, menene haƙƙin matar ɗayanmu a kansa? Ma'ana ko ne ma'auraci, menene haƙƙin matarsa a kan shi? Wannan tambaya tana da muhimmanci ko ba ta da? Tana da muhimmanci. Ko ne ya san haƙƙin matarsa a kansa. To ya tambayi manzon rahama wannan tambaya mai muhimmanci. Ƙara sai annabi ya ce mai tut'imuha, shine ya ciyar da ita. Idza akalta, idan ka ci, kenan ka ciyar da ita idan ka ci ne da aka ne. Mun gane ko? Idan ya ci abinci shi magidaci, matsayinka na mai aure ka ci abinci, to ka ciyar da matarka, ka ciyar da matarka. Kaga wannan Saƙon sai yana bayyana da ciyarwa tana akan wa? Akan miji. Annabi ya ce wa taksuha, kuma ya tufatar da ita, ya mata tufafi. Idza tasaita, annabi ya ce idan ka tufata, kai ma'auraci ka yi tufafi, to matarka ita ma ka yi mata tufafi. Kaga wannan haro yana karantar da mu cewa haƙƙin tufatarwa nawa ne? Miji. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Da ciyarwa da tufatarwa duka wannan gwargwadon abin da Allah baka na dukiya. Ba a ce kai gasar gidan wane ba ko gidan su wane. Ba a ce ai tun da miji wance sai mata shi kala shadda kaza ko kala atafa kaza ko kala tisi kaza ko kala abin nan, me yake cewa, abin nan leshe, aiwa ka ji gwamnati ya karantar da mu ba ku sani, kalan leshe kaza kai ma haka za ka sai mata. To babu inda aka dora maka wannan. Yalla mun fahimta. Kun san sha ta tanadi da yalla yau ba mamaki ya so shi yau ya sa cikin balis. To duka wannan ba a dora maka ba. Liyunfiqi zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kar ka ba dora maka wannan ba. Amma ka sani ciyarwa gwargwadon abin da Allah baka dole ka ciyar da ita. Shayarwa, ba da wurin zama, a tufatarwa duka. Annabi ya ce wala tadribil wajha, kar ka bugi huskan matarka. Ko da matarka ta yi abin da shari'a ta baka dama ka ladabtar da ita, kar ka bugi huska. Allah da kan ya umarni in an bi matakai, in an kai da mataki na gaba, in duk matakan da an ka bi ba su yi tasiri ba, Allah ya ce a buga. Amma wani irin bugu? Bugu ma mai cutarwa ba. Kuma ka kiyaye huska. Mun gane ko? Ka san inda za ka bugunta, inda ba za ka illantar da ita ba. Kuma haro ka sani manzon rahama ya bayyana ba jarumta wace bugun mi? Bugun mata. Kuma ke ma mace ki sani ba wai karamci ba ne bugun ki, dan da an ce mijin kina baki kashi, to ke wace iri ta? Wace iri ki? Ke ba ki san abin za ki gyara ran mijin ki ba, har abin ya kai wurin duka, to ke wace iri ce? Kaga kamata ɓangaren maza da mata su kiyaye, ko? Mata kar ku yi abin da za a cewa mazan ku suna dukan ku. Ta yanda kuma maza ko da mace ta yi abin da za a dukata, to a san dukan da za a yi, a san bugun da za a yi, kar a ƙetare iyaka. Wanda su mata haka suke so a ce a bar bugun su, bar bugun su. To rashin bugun nan kuma sai ya haifar da su ta yin maza zai abin da suke so. Mun gane ko? Ta yanda manzon rahama da ya ce ba sahabbai ba jarumta ba ce fa bugun mata. Annabi ya dan yi musu nasiha da gane da sha'anin bugun mata. Ko da an gama mata sun samu abin da suke so, ko wace gidanta tana tawaye tana mijinta abin da take so, abin da take so. Sai Umar ya ce ya manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, hana da kai a duke su ga can gida da jiho sun lalace, mata na ta abin da suke so. To sai annabi ya ce an ba da dama a ladabtar da su. Malam, maza da sun gaji haka, su bahin na yi gida annabi ya cika da mata, wagga mijinta ya gwabje ta, wagga mijinta ya kaza, wagga mijinta ya kaza. Duk mene ne an kai? Duk masu dukan mata ne, duk maza da sun gaba su gashi. Kenan wani da ya ta wajen kwanciya ta ki ba shi haɗin kai, kaga dama an ce a buga, ya samu abin da yake so da sauransu. To sai annabi ya ce ba jarumta bace bugun mata, ba jarumta bace. Ko da mace ta yi ma abin da ka bugun ta, to kai mata bugun da ba za ka raunar da ita ba, bugu ba mai cutarwa ba, kuma ku kiyaye huska. In gane? To shine manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To akwai wani abin nan magana da ke yawo da bakunan mutane a ce a'a wai ka bugi matarka da leshe na rigarka ko kaza, harshen riga, wannan ƙarya ne, ba hadisi annabi ba ne ba. Kashi dai ba ta kashi, amma ba kar ka cutar da ita. Sai ka sai inda ya kamata ka wuri inda yake da tsoka, sai ya kamata ka dan tattauda mata bulala, wuri mai tsoka ba inda kasusuwa ba. Eh, inda ko an ce ta gwadi ba ta gwadi, ko ba haka ba? Sai ka shashauɗe ta da wuri. Ko da ta zo ta ce an ba ta kasi, a ce ina gwada muna, ƙarya kika yi, kaga ba za ta gwadi ba. To amma sai lokacin da suka ga abin da za a bugun su Dan Allah ne da kanshi ya ce wallati takhafuna nushuzuhunna fa'izuhunna. Farko wa'azi Allah ce ku yi. In wa'azi bai tasiri ba, Allah ce wahjuruhunna fil madaji. Wa'azi bai tasiri, ku kaurace musu. Kauracewa ba ta yi amfani ba, sai Allah ce wadribuhunna. Kun ga Allah ne da kanshi ya ce ku duke su, ku ba su kanshi. To amma kuma ba bugu mai cutarwa ba. Wani ka san bai iya bugun matarsa ba, yadda ka san shi na faɗa da ƙato haka yake yi, da ɓaci da komi da kalliya da komi, wai shi ya samu abu kiyaye. To haka wani iya fara bugun ɗane shi ma babu tausayi. Wannan rashin tausayi ne. Sai abin ya ci cira, to shi ma yan abin ma ya ci cira, sai yadda za a yi. To annabi ya ce wala tadribil wajha, kar ka bugi huska, wala tuqabbih, kuma kar ka abin nan ka sheƙi mata ka, duk yana ɗaukar taqbih, kama abin da zaka munna mata na ɓangaren shiƙa ko aibantawa, ko ka ce aibantawa ko shiƙa, duka dai ma'ana guda ce. Abin da ake kira taqbih, ka aibanta mata na wani abu, ka goranta mata na wani abu. In ba da an ka haɗa da ke kin sani ba ta yankina ba, ya talakawa kaza kaza kaza, ko ni zai gwada ma baki baki kirin kaza kaza, ko in tana san gadawa ka sheƙe ta ɓangaren wannan, duka wannan tabbihi ne, haramun ne, ba a yin haka. Balantana ka aibanta gidansu, Allah ya an ce ma mace ɗaya talakawa ce, babu yadda ka iya da ita. Wannan duka taqbihi ne, haramun ne. Mun gane, ba a shiƙan mace, balantana a shiƙe iyayenta. Wannan da Allah ne kuma kake. Mun gane, ba a yin haka. Shine wala tuqabbih, kar ka aibanta mata ko ka muna mata ɓangaren magana lala. Annabi ya ce ko da shari'a ta ce ka ƙaurace mata, ta yi abin da za ka ƙaurace mata, wala tahajjur illa fil baiti, kar ka ƙaurace mata sai cikin ɗaki. In gane, ba wai ka bar mata gida ba, kana cikin ɗaki guda da ita, amma bisa shi hida ne an ce ka ƙaurace mata, mana kar ka kusance ta, mu'amala ta aure kar ka yi da ita. To kun ga nan matanmu wasu da suke jahilai, wasu mata da suke jahilai sun yi son akwai wannan gaba ta ƙauracewa. Diba Allah ne da kanshi fa, Allah ne da kanshi ya ce wallati ta khafu da nushuzuhunna fa'izuhunna. Allah ce matan da kuke ganin sun butulce muku, farko Allah ce a musu mi wa'azi. Allah ce matsayinku na musulmi mata, Allah ce a muku wa'azi. To wa'azi in bai tasiri ba ne, Allah ce wahajuruhunna, a ƙaurace ma mata. Yanzu ke matsayinki na mai hankali, ki auna wannan magana ta Allah. Allah ya ce in an yi miki wa'azi, an karanto miki ayoyi da hadisai, an tsoratar da ke Allah, an tsoratar da ke azaba Allah. Allah ya ce in wa'azin bai amfani ba, a bar miki shahida, a bar kwanciya da ke. Ke da gana ake sa akwai wani al'amari na, akwai wani kyacewa wannan wuri, ko ba haka ba? To amma wata dan tana jahila, in kai wa'azi bai tasiri ka kaurace mata, sai ce daidai a kame suna da wata waƙa, a kame kana nan, eh kai ka jiyo, balantan ya ta ɗaya ce, sai ta ce kai ka jiyo, ai he ka komo. Wai har ganin take wai ka kaurace mata, mai wajen daɗi take yi, ganin take abin alfahari ne ma ka kaurace mata, ha ha bai ci ta maka. Ba ta san tana cikin hushin Allah. Ai da an ce a ƙaurace miki, ai ba haka da an ka bar ki ba, kina cikin hushin Allah. Ai ba ƙauracewa banza ba ce. Shi yasa su mata na magabata da inda sun ga miji ya ƙaurace musu, ko da ba wani abu ya shiga tsakanin su ba, sun ga miji ya ƙaurace mata, kai ba ta yarda ta kwandare daren nan, ba za ta yarda sahiya ta waye ba sai ta nemi yardar mijinta, saboda ta san haɗarin ƙaurace ma mace. Saboda su suna da ilimi, sun fahimci magana Allah. Allah cewa in an kai muku wa'azi, wa'azi bai yi amfani ba, a ƙaurace muku. To kai da kanka san ashe wannan mataki na biyu akwai bala'i gare shi. Wanda bai shi magana Allah ba, da me ya kamata a yi mishi? A ƙaurace mai. To ke har kina jin daɗi miji ya ƙaurace mai, kina ganin kamar wata riba ce, kina cikin hushin Allah. Dan har idan kin ka mutu cikin wannan hali, ko kin kai rashin sa'a mijin ki ya mutu yana mai ƙaurace miki, ai kin san ko ba ki ba rahama Ubangiji, saboda Allah na hushi da ki, Allah na hushi da ki.
Ashe mata ku kiyaye, ba riba bace idan miji ya ƙaurace miki. Idan mijinki ya ƙaurace miki, kar ki yi sake sahiya gari shi waye face hakki ne mayar da shi. Haɗari ne ƙaurace ma mace, haɗari ne, amma sai ga mace da take da hankali. Wata dan tana damɓalala ganin take daidai ne, ai a bar shi, ai bar shi, in shi na so ai wata kaza, shi ya jiyo a gani. Jahilci bai yi ba. Shi yasa Allah ya auren jahila. Ina jin malam iza ce daga aure jahila ga kiyon kaji. Jahila ba ta yi ba. Ya ce daga aure jahila ga kiyon kaji wai, saboda jahila bala'i ce malam. Wallahi matasa, in za ku aure, ku aure masu ilimi, masu addini, mace mai addini. A ka samu mace mai addini to alhamdulillah. Amma in ka aure ba ta da addini ko, wallahi in ba ga an hankali ba sai an gane ka cikin hijabi kana ta maha garan bubu ce ka sa, ka ko hijabi ne ka sa, saboda ta gasa ma kai, ta gasa ma kai wallahi. Ko a gane ka da rigar ta ka ta yi masallaci, ana nufin wani lahiya, kai ba kama san yadda an kai ba, ashe rigar mace ta ka sako. Mace in ba ta da addini komi na iya faruwa, komi na iya faruwa. Don haka ku auri masu addini. Allah ya shirar da mu. To shine manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tahjur illa fil baiti. Wannan rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah. Ibn Majah ma ya rawaito shi. Wa allaqa al-Bukhari ba'dahu. Imam al-Bukhari ya yi ta'aliki da wani ɓangare na hadisi. Ya ce ta'aliki kamar ya buɗe babi da shi. In gane kamar da ya ce babu hijrun nabi sallam nisa'ahu fi ghairi buyutihinna. Da shine abin da ya yi ta'aliki da shi. Babi mai karantar da ƙauracewa manzon rahama da ya ga matansa ba cikin gidajensu ba. To shi ne ya ce Imam al-Bukhari ya yi ta'aliqin sa, ya yi ta'aliki na wani ɓangaren hadisi. Wasahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta shi, wal Hakim da Imam al-Hakim. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ko radiyallahu anhu ma shi da babansa. Daga Jabir da Abdullah shi da babansa, Allah ya kara musu yarda. Kala ya ce kanatil yahudu taqulu, Yahudawa malam, ka san ba kai mutane masu shishigi cikin al'amarin Allah ba kamar Yahudu. Su Yahudu ganin suka yi su sun yi kowa kusanci ga Allah, haka suke gani. Shi yasa idan ka faɗa ba ganin suka yi ba kai ka cancanta ka faɗe shi ba, su ne. In ka faɗi kishi abin da suka faɗi sun san gaskiya ce, to sai su yi mai kwaskwari masu ƙirƙiro ƙarya da a ce nasu shine a abin saurare. Bari ga shishigin da suka ma Allah, shishigi na ƙarya. Shine hadisin manzon rahama zai bayyana muna. Sun ga cewa idza atar rajulu imra'atahu, idan miji ya zo wa matarsa min duburiha ta baya, fi qubuliha amma ta farji. Mun gane ma'anar? Ma'ana mutum ya sadu da matarsa ta baya amma ba cikin dubura ba, cikin farji. Mun gane? To ya sun ce idan haka ta faru, kana alwaladu ahwal, wai dan idan an ka aihe shi zai hito yana dibin gora. Mun gane dibin gora? Eh, shine harara gani. To dibin gora kenan. Eh, wagga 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 Hausa ta gari yau ɗin shi ta harara gani, harara garge. In dai an ce dibin gora nan dai adalci aka gane shi, ba adalci ka ce wani dibin gora yake yi, to aka gane ko ba haka ba? Wagga harara gani ko harara garge. To wannan ƙarya ce tasu. Yahudu ne adda wannan ƙarya. Sun ce idan miji ya kusanci matar shi, kama misali ta sake mai kwanciya ba reran ba, a ya kusance ta ta baya amma cikin farji ba cikin dubura ba, dan ƙaryar su ha, sai sun ce ai idan an ka samu ɗa dibin gora yake yi. To sai Allah ya ƙaryata su. Fa nazalat, sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum, matanku tamkar gonakinku ne. Allah ya ce fa'atu harthakum anna shi'tum, ku zakke ma gonakinku ta yadda kuke so. Mun gane, mataka gonaka ce inji Allah, gona kuma ta duk yadda kake so za ku so mata. Manzon rahama da ya kowa sanin ma'anar Qur'ani Sai Annabi ya ce ko ta gaba ko ta baya ko da tsaye, ko wace irin action in ka iya, matarka kuma ta iya, ba za ka wahalshe ta ba, ta iya, ka koya mata ta iya, to ta yi maka kowace irin kwanciya. Amma Annabi ya ce ka nisanci dubura, inda za ka sai yawa abin nan al'aura ka cikin farjin ta ne, wannan babu illa, ba haramun ba ne. Ashe wata kwanciya da kaza da kaza kun ga tura suna yi, duk musulunci ya karantar da mu. Sai dai in ba ka iya ba koya ma iyalinka ba, ko ba ka so, wannan ba dole ba ne. Amma duk iri yadda kake son ka kusan ka ji daɗi da iyalinka, shari'a ta halitta maka. Amma dai a nisanci me? A nisanci abin nan dubura. Ka gwabro sha ta dariya, bawan Allah. Na'am, muttafaqun alayhi wal lafzu li Muslimin. Lafazin hadisi na Imam Muslim ne. Na'am, wa min Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Abbas shi da babansa Allah ya kara musu yarda, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To manzon rahama da ya bayyana musu wannan, sai sun ce kai dai ta ko ina ka saba mana. Awo kai ko ina ka saba mana. Duk idan mun ce kaza sai ka kawo ta magana. Ka saba mana kaje. To Allah ne ya karyata ku ai. Ko ba haka ba? Ku ne kun kai ƙarya, Allah ya karyata ku. Allah ce ba haka ba ne. Gani. Wani bin Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Abbas shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Qala Abdullah da Abbas ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna ahadakum, da ace ɗayanku, idza arada ay ya'tiya ahlahu, idan yana nuhi ya zo ma iyalinsa, ma'ana ya kusanci iyalinsa, ƙala sai ya faɗa wannan lokaci da zai kusantarta, ya ce bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Annabi ya ce da a ce kowane magidaci malam, kowane magidaci lokacin da zai kusanta iyalinsa ya karanta wannan azkar. Kar ka zo ma iyalinka iri yanda abin nan dabba take yi. Manzon rahama da kai ne bayyana ma al'ummarsa matsayinka na ɗan adam, kar ka zo ma matarka iri yanda dabba ke yi. Kaga dabba kawai faɗa mace ne take yi, babu wasa, balantana zikiri ko kai ma haka za ka zo matar kamar ɗan koko. A'a, Annabi ce a gabatar da aike. Menene da aike? Shine a gabatar da wasa da zikirin Allah. Yalla mun fahimta. Ka gabatar da wasa da iyalinka kakin ka kai kusantarta, kuma kakin haka sai kai zikirin Ubangiji. To Annabi ya ce duk wanda zai kusanta iyalinsa sai ya faɗi wannan zikiri, bismillah, da sunan Allah, Allahumma jannibna shaitan, Allah ka nisantar da mu daga shaitan, wa jannibi shaitan, kuma Allah ka nisantar da shaitan, mimma razaqtana, da abin da zaka arzikta mu. Ka nisantar da shaitan ma razaqtana, da abin da zaka arzikta mu. Duk wanda ya faɗi wannan, Annabi ya ce fa innahu, yanda al'amari yake, in yuqaddar bainahuma waladun, in Allah ya kaddari wannan kusanta za a samu ɗa, lam yadurruhu shaytanu abadan, wannan ɗan naka, ɗan naku, shaitan ba zai cutar da shi ba abada. To ashe ina masu son ɗaya na gari, to ranar gini ne ranar zane. Mun gane? To ranar gini a ranar zane. In kana son Allah baka ɗiya na gari, to wajen kusanta iyalinka ne za ka addu'a wadda musulunci ya karantar. Annabi ya ce in za ka kusanta iyalin ka faɗi wannan addu'a, shaidan ya yi kaɗan. Ba wai sai a yi shi a yi sati a tadda mutane ana taron suna ba. Wannan al'ada ku ce. Yalla mun fahimta. Al'ada ku ce. In kuma kace dole sai a yi he zan bid'a. Yalla mun fahimta. Kowane gari da al'ada ta, amma in ka je da shi kace sai a yi, ko ku wanda bai yi, bai son albarka ga ɗansa, to ka ƙirƙiro wani abu cikin musulunci wanda ba a san da shi ba. Yalla mun fahimta. Ashe sa in kana son ɗanka ya zama mai albarka, to wajen kusanta iyalinka ka abin nan, ka yi zikiri. Kuma tun da mun kawo wannan gaba, akwai wasu abin nan abubuwan da maluma ke jerantowa ga dukkanin mai son ya samu ɗa na gari ko ɗaya na gari. Shine ka tarbiyyantar da ɗiyanka tun gabanin ka same su. Saboda tarbiyya tana farawa ne tun gabanin a samu ɗa. Kaga abin mamaki, tarbiyya tana somawa ne tun gabanin me? Tun gabanin a samu ɗaya. Wani lokaci shine tun wajen neman aure, ka zaɓa ma ɗiyanka uwa ta gari. Shine abu na farko.
Ka zaɓa ma ɗiyanka uwa ta gari. Kar kyawu ko kuɗi ko matsayi ya ja ka, addini ya zama farko abin da ya ja ka ga matar da kake so, addini. Duk wani abin da zai biyo baya, wannan riba ƙafa ne, kai addini an manufarka. Ka zaɓa matarka, abin nan, ɗiyanka uwa ta gari. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine gashi malam, wajen kusantarta ka yi wannan zikiri. Sai abu na uku, in Allah ya sa an ka samu ɗa, to a suna mai suna na mutanen kirki, a zaɓa mai suna na ƙwarai, saboda suna yana da tasiri. Yadda ka san uwa ta gari tana da tasiri ga ɗa, yadda ka san zikiri na kusanta iyali yana da tasiri, to haka shi ma sunan da za ka sa ma ɗanka suna yana da tasiri. Sai abu na huɗu, in Allah ya hore ma, in namiji na yanka mai abu biyu, in mace ce yanka mata abu guda. Ma'ana abin da za ka yanka ma ɗanka na suna, dabba da za ka yanka ita mata da muhimmanci. To sai abu na biyar na ƙarshe shine kuma ka sa ido kawai, ka sa ido cikin sha'anin ɗanka, ka sa ido, ka sa ido, dan yaro ba za a bar ne haka nan ba, ya ci gishin kanshi. To wannan su ne abubuwa guda biyar wanda idan duk wanda ya kiyaye su, insha Allahu Allah zai ingantar da tarbiyyar ɗiyansa. Idan ya ɗora ɗiyansa akan wannan, da zai mutu ya faɗo ya mutu, to kuma Allah zai ɗora inda ya tsaya. Yalla mun fahimta. Amma kai kawai ka tashi aure shawa ce ka jan ka, babu ruwanka, yariya na za ka aure da yawa ce, wace ce uwarta? Saboda hatta sarakuwa tana da tasiri. Yalla mun fahimta. Sarakuwa tana da tasiri ga matar da za ka aure. Bahaushe ce ko uban ƙwarai ga haihuwa ɗa na ƙwarai, to haka ita ma ƙwarai ga haihuwa ɗa na abin da ɗaya ta ƙwarai. Ɓangaren ma'aifiya akwai tasiri ƙwarai, ka gane ko? Akwai tasiri ƙwarai. To shi yasa dole ne, dole ne mu riƙa mayar da hankali tun gaba ne a yi aure. Kuma idan an kai aure a kula da abin da shari'a ta ce. To iyo ka faɗu kan mutu, Allah zai kula da iyalinka bayan ka mutu. Inna waliyyi Allahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihina. Duk mutanen kirki Allah shi ke jibintar lamarinsu. Sai ga wasu ga sun haɗu sun mutu, amma kuma ɗiyansu Allah na ta gidansu. Allah ya ba su kulawar da kai da an raye ma wani da an raye ba ɗiya ne ba su samu irin wannan kulawa ba. To saboda mai kusanci shine ga Ubangiji. Sai wanda Allah ya kaddara cikin ɗiya, Allah ya kaddara bata a kansa, wannan babu yanda an ga iya. Amma kai ma'aifi tun harko dama ana son kai aiki, ka tashi ka aza ɗiyanka akan turba, iyo ka faɗi ka mutu Allah zai kula da su. In gane? Allah ka inganta tarbiyyar ɗiyanmu. Wannan hadisi mala ya ce muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun karwaito shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah Allah ya kara mai yarda. Anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, qala, annabi ya ce, idza da ar-rajul imra'atahu, yayin da miji ya kirayi matarsa, ila firashihi, zuwa ga shimfiɗarsa, fa abat, sai ta ƙi, an taji a ta zo mai, fa ba ta hayyakon gadbana, yana hushi, la'anat hal mala'ika. To ita wannan mace ha mala'iku suna la'antarta hatta tusbiha, sai ta waye gari. Mala'iku suna la'antarta sai ta waye gari. Kun ga wannan hadisi muttafaqun alaihi, kuma wal lafzu lil Bukhari. Asa wannan hadisi maza suna ji da shi, maza maza duk yanzu wajen wata muhadara ta walima, in dai ba karanto shi ganin mai walima yake malam ba kai komi ba. Ta yadda shi ma wancan hadisi wanda annabi ya bayyana haƙoƙinsu, abin da ka ce da ita, yayin da ka cika tufatar da ita, kaza kaza, suna ji da shi. Mun gane ko? To musulmi ana son duk abin da musulunci shi bayyana mishi na haƙƙin ɗan uwansa ya kula da shi, ba shi muhimmanci. Yanda mata suke jin daɗi idan ana bayanin haƙoƙinsu, maza su ma suke jin daɗi. To ana son kowane ya kiyaye haƙƙin ɗan uwansa, kowane ya kiyaye haƙƙin abokin abin nan zamansa. Saboda shi aure ba irin mu'amala ba ce wadda wani abu ya haɗa ku. Shi aure ibada ce ta musamman, wanda duk abin da mace za ta yi Ta sanadiyar ta kyautata ma miji, lada Allah zai bata. Duk abin da kin kai na ki kyautata ma mijinki, in dai ba abin da yake haramun ba ne. Akwai abin da haramun ne, ko miji ya neme ki ta wannan hali ba za ki biya mai buƙata ba. A ce kina haila, wannan dole hankuri da shi. Kina jinin biki, dole hankuri da shi. In gane ko? Ko ya ce ya kusance ki ta dubura, wannan ba za ki yi ba. Amma duk abin da za ki dan ki gyara, ki faranta mai da rai, to lada Allah zai baki. In gane ko? Lada Allah zai baku. Kamar karatunmu na rat Talata, mun ka ce lallen da kuke yi da kalmisa da kuke yi, in kuna yi ne saboda bikin da kuke yi, baku da lada. Amma ki yi don miji ya gani ki burga shi, lada Allah zai baki. Ko da shi ne ya so, sai kin kai don ki faranta mai, ki faranta mai da rai, wallahi sai Allah baki lada. Abinci, ya so kayan abinci, sai kin ka kyautata zai yi dahuwa iri wanda yake jin daɗin ta, to sai Allah baki lada. In gane ko? Dahuwar da zaki kawai Allah zai baki lada. To kuma sai ki ƙara ƙwarewa a daka, to ƙarin lada ne. Duk abin da kin kai don ki ƙara ƙwarewa a daka, mijinki ya ji daɗi, lada Allah zai baki. To haka kai ma abin da kai don ka faranta ma matar ka rai, Allah zai baka lada. Saboda babu aikin banza cikin aure, babu aikin banza. Amma yanzu wasu sun ɗauki aure cuwa-cuwa, kasuwanci, kasuwanci. Wasu kuma tun daga iyaye ne mata suke hude ma ɗiya kai. Sai ga an kai yariya gidanta, sati ɗaya biyu an fara tambaya ta, toka ana nawa shi zan baki da sahi? To dan ki tsaki ta sakarci, kin ga ki shiga zuba zuba. Akwai adashe gidan wance, Hajiya Lantu ta buɗe adashe, Hajiya Kaltuma ta buɗe, ta fara adashe. Ayi zubi guda, kina iya shiga ko da rabe hannu ne. Kaga yanzu kin tusa ma ɗiyarki dole ta shiga adashe, ta shiga zuba zuba, saboda ta ce miki kaza yake bata. To da bai bata babu tashi hankali. Saboda Allah, radda ba a samu bai bata babu tashi hankali. Kuma kuɗin da ake basuwa wannan ce wajibi ne sai an ba matansu. Ciyarwa an ce a ciyar da su, a tufatar da su, wannan ihsan ne, yana da sai ya bata. Amma yanzu abu ya zan al'ada, ko da ga abinci ga komi lahiya lau, kuɗin nan na kari ga an karyawa, amma ba ka ba mu kuɗin kari ba. Saboda abu ya samu asali tun daga uwaye da kakanni wasu, amma fa wasu an ɗauka dole in ka tashi sai ka ba mace kuɗi. Radda ba ka ba su ba tashi hankali. Shi yasa in ga ai tashi ko ga an samu tashi hankali cikin gida tsakanin miji da mata, kar ka ce wani abu ne mata, a'a, kuɗin nan na da ya saba ba ta yanzu babu, ko ya riƙe kakin wani ɗan lokaci, to sai a yi tawaye. Saboda me? Sun ɗora ma kawunan su abin da ya ƙarhin su. Wata sai ka ga adashi hannu kaza take yi, can tana yi, can tana yi, can tana yi, can tana yi, hannu huɗu. To da Allah babu tashi, ran da ba a samu kuɗi ya kake gani? Jarabobin rayuwa ba suna kasancewa ba? Ko miji ke faɗo, Allah ya jarabe shi rashin lahiya, shi na jiya, ya zaki kenan? Ya zaki tsaki natsu ki jiya mijinki? Natsuwa jiya zaki ko natsuwa ba ki zo a dashe ba? Daga nan sai ana ɗibo kayayyaki sannu sannu ana sai suwa, sannu sannu, in ma akwai turamen da ba ta fara sa, sannu sannu ana sai suwa, dan dai a zuba a dashen nan. Ki ɗora ma kanki abin da Allah bai ɗora miki ba. Kuma uwaye wasu su ne adda wannan, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Duk wanda za a kan ɗiyarta ya kamata ya mata nasiha, ki sani aure ba wurin biɗa ba ne. Mijinki za a kaddara bai baki komai, inda shi na ciyar da ke, na sha da ke, ya san mutunci, wannan shine ake so. Kar ki sa ma ranki dole ya baki kuɗi. Wannan ya iya miki ihsani ya baki, wannan fa ni'ima. Amma kar ki sa ma ranki, kar ki sa ma ranki. Kuma wani ma da yake ba matar shi kuɗi, galibin maza zai suke ba mata kuɗi ba dan ta ci mai kyau na ta sha mai kyau ba, shiga kamar ƙwarai gare ta. To an ba ki zuba zuba, an ba ki zuba zuba, ko ki yi adashi, ana kwaso miki wani ce wancan aro min, ko ta ce aro min, ko ki so abin da shirme na ma kawai, ki sa kan rikici. To wannan dole wannan gaba iyaye sai sun riƙa kiyayewa, sai sun riƙa kiyayewa. Eh, Allah ka ganar da mu. Duk abin da zai jawo miki hushin Allah ki kiyaye shi. Duk abin da zai jawo ma ɗiyarki hushin Allah, to ki kiyaye wannan ke ma'aifiya. Ku riƙa sa ma ɗiyanku alkhairi a cikin kunnuwansu domin su yi zaman ƙwarai.
Su mutu shiga aljanna. Wali Muslimin, ruwa ta Imam Muslim, kana allazi fi samai sakhitan alaiha hatta yarda anha. Kun ga wacce ruwaya, a manzon Rahama sallam ya bayyana mala'iku na la'anta sai mi sai ta waye gari. Wannan ruwa ta Imam Muslim, kana allazi fi samai, Allah da kanshi da yake sama, sakhitan alaiha, yana hushi da ita. Matar da ake Allah ya hushi da ita, kake ganin Allah dai ba saboda haƙƙin mijinki fa kin ƙi ba mijinki haɗin kai, ya neme ki, wataƙila saboda ba baki abin da kike so ba a biki gare ku, kin ce baki gudunmuwa, ya ce babu, sai kin ce to bari ai kowa da ranar shi, kowa da in gaji mata ce kowa da ranar shi ta hekka, wai tana nan wannan wuri za ta gasa maka, wai ka biɗe ta ta ƙiya. Dibin suka yi nan ne ake rama, nan ne ake ɗebe hushin miji. Wannan ɓangaren kusanta ba a lissafa cikin abin da za a bakanta wa miji da rai. Duk abin da miji ya miki, wannan ɓangare ba a ce ki bakanta mai ta wannan ɓangare ba. Allah mun fahimta. To Allah da ke sama yana hushi da ke har idan baki ba mijinki haɗin kai ba. To haka maluma sun ce kuma haka miji shi ma fa da matar shi za ta neme shi kuma sha ya biya mata buƙata fa sai ya ƙi, shi ma fa akwai wannan fa. Yalla mun fahimta. Kana ya biya mata buƙata, ta neme ka sai ka ƙi, to akwai matsala shi ma fa. Wala hunna mislu allazi to alaihinna bil ma'ruf. Kar ku ce mata ne su dai, kun san su wannan ɓangare maza su ma su ji tsoron Allah, maza su ji tsoron Allah. Wasu da yawa suna iya biyan matan su buƙata, amma shi ma dai ya kuntata mata, tana neman shi kawai yana kausa mata kai ko yana tsuki. Wannan kuskure ne, kai ma ka aikata haramun. To in ba ka biya mata buƙata, wa zai biya mata buƙata? Eh, a wannan kuskure ne. Su ma suna da haƙƙi, suna da haƙƙi. Ɗiya ne, ba wai bauta ba ce, ba bayu ba ne. Yalla an so, yalla mun fahimta. Su ma suna da haƙƙi yana kake da haƙƙi, sai dai an ce haƙƙinka ya yi girma, amma su ma suna da haƙƙi. Allah ka gane da mu. Wani bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar, Allah ya ƙara mai yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, la'anal wasila, babban magana. Annabi ya la'anci, ina mata masu kitso, su buɗe kunne su shi. Mata masu kitso, wadda wata za su mesh ta kai miki ki sa mata, bari ki ji tsinuwarki ke mai kitso. Annabi ya ce la'anallahu wasila, Allah ya tsine ma duk wadda ta ɗora ma wata gashi ta hada da gashinta, ita ce wasila, ita ce fa'ila. Ce sa an ka bata wannan fi'ili, an ka bata wannan abin nan, an ce abin nan fa'ila, saboda ita ko ta yi ma kanta ko ta yi ma wata. Dama ita ce mai yi, ita ce mai hada gashi, ko ta ɗora ma kanta. Kasan akwai matan da sun kware, tana ɗora ma kanta mai gashi, to kuma wata tana cewa ɗora mata. To ke da kinka ɗora ma kanki gashin da ba na kinka hada da naki, ko kinka saya ma wata, duk guda ce. To annabi ya la'ance ki. Wal mustawsila, da war take cewa a zo a sa mata, wadda adda kai, yalla mun fahimta, wadda adda kai ce to ki sa min, ga wacce ita ma tana kwaɗe, ita ma za a sa mata, duk suna cikin cinuwa. Akwai hadari ko babu? Walwashi ma, da me yin wannan daddage, abin da ake caccaka wani abin domin a sai a yi baki, a sai ya baki, eh? A ba shasha ba, daddage irin kamar mace ta mai da leɓen ta baki, ko ta yi daddage, ta yi rubutu da hannunta, ka tambirin ake cewa tattashe tattashi. To kai malam kuwa mi sunan shi sarki Hausa. To shi ne dai wanda daddagen da mace ake yi, sai a sa baki ciki, eh, a yi rubutu, a yi zanen kadodi ko zanen wani abu, ko ba yi zanen wanda ya san wani abu, ta canza bakin leban ta koma wata kala. Wannan daddagen suke yi tun me yi wannan, Allah an ce ta. Wal mustawshima, da war take cewa a yi mata. In gane hadisin Akwai ragowa hadisin wanda hatta mai yin wushirya, wai son ta kai dole ta burge a ce wancan mushirya gare ta, ta biyo tana ta dariya, ta buɗe haƙura, ta yawa, ta ƙirƙiro makanta wushirya, ita ma tana cikin tsinuwa. Eh mana, ashe matanmu ku kiyaye. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Hadisi wannan zama na ƙarshe kuma yana da tsawo, sai dai mu yi dan bayanin sukakin mu shige shi, wanda manzon rahama da kanshi ya ce laqad hamamtu an anha anil ghila. Annabi ya ce na himmantu, na daura shiri na iyi hani anil ghila, dangane da ghila. To shi ghilan nan shine misali mataka tana shayarwa kuma kusance ta, kamar miji ya kusance mai shayarwa, matar shi tana shayarwa. Wasu ce a ghila shine matarka tana da ciki, tana ciki kuma tana shayar da wani jariri. To annabi ce ya so shi hani dangane da wannan. Ya ce fa nazartu, sai ni dubi fi Roma, a cikin Roma, wal Farisa, da Farisawa, fa idahum, sai ga su abin nan yughiluna, suna yi wannan, mana suna kusanta iyalinsu. In mun ɗauka ɓangaren kusanta, suna kusanta iyalinsu kuma suna shayarwa. In mun ɗauka a shayar da ɗa kuma mace na da ciki, suna yin haka. Auladuhum fala yadurru zalika auladuhum shay'an, ɗiyansu ga su kuma ba abin da ke cutar ɗiyansu, in gane. To annabi ya ce da ya lura haka abin bai zama cutarwa ga ɗiya, to sai bai hani akan wannan. Amma inda yana zama cutarwa ha kenan da ya hani. To har kuma sai sahabbai sun tambaye manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, sun masalu ya sun tambaye shi anil azli, dangane da azalo. Mun sa azalo, azalo shine mutum ya kusanci iyalinsa sai lokacin da zai inzali sai ya hido zakari waje, mamako ya sai ya mani cikin abin nan farjin matarsa, sai ya sai ya shi waje, shine azalo. To sun tambaye shi dangane da wannan, faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ce zalikal wada'ul khafi, ai wata bunnewa ce boyayya. Wannan wata bunnewa ce boyayya, saboda ai ana yin haka ne saboda me? Jin tsoron aihuwa. Mun gane ko? To ga masu kashe ɗiyansa can saboda tsoron talauci ya su binne su. Annabi ya ce ai wannan wata binnewa ce boyayya. Mun gane ko? Kamar kanan wancan ne masu binne ɗaya, to wannan kanan lahi wancan ne. To shi yasa za mu ga maluma suna da tattaunawa dangane da wannan azalo da kuma hadisan da za mu gani wani sati. Shin shi wannan azalo ya halitta ga shari'a ko bai halitta ba? Zamu ga zantukan maluma, kar mu ce ya daɗin mutum yanzu har wani sati a yi hankuri, ko ba haka ba? Sai mu tayi darasi na nawa? 78. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocinmu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakane ke yi, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun ka rigaye mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, bayan ka masu wara addu'a ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka hada sharrin su gare su. Ya Allah, Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ba shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka hada sharrin su gare su ya Allah. Ya Allah, wannan damana take kwankwasa ƙofa, Allah ka ba mu damana mai albarka. Ya Allah, ka sabkan mana ruwa na rahama ba ruwa na azaba ba. Allah ka sha da mu ruwa na rahama ba ruwa na azaba ba. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna ghaisan mubarakan wa la taj'alna min alqanitin. Allahumma aghithna ghaisan mughisan mari'an mari'an nafi'an ghayra darin ajilan ghayra ajil. Allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka وانشر رحمتك وأهي بلدك الميت. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا، اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sai karatu.